To fa jama'a, matashin nan na Izala da aka fi saninsa da suna Abu Salma ya ɗebo ruwan dafa kansa. Abu Salma ya ɗebo ruwan dafa kansa ne sakamakon wasu wani raddi da wasu maganganu da ya fito ya faɗa a kan ɗaya daga cikin masu muƙami a ɓangaren mahaddata Alƙur'ani na tsangaya, da shi wannan mahaddacin Alƙur'ani na tsangaya ya fito ya yi magiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan wasu buƙatunsa da yake nema, ya amfani da salo na irin salon yacce suke karatun Alƙur'ani, amma ba karatun Alƙur'ani ya yi ba, karin yayi da neman da roƙo zuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda wa'annan bayanan da ya da irin wannan karin da ya Abu Salma ya fito ya masa kaca-kaca, ya nuna cewa ɗan bid'a ne, dama haka bid'a take, kaza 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 kaza, ya dai maganganu marasa daɗi a kansa. To wannan ya sa yanzu mahaddata Alƙur'ani ɓangaren tsangaya yanzu haka sun fito sun baje shi tare da tona masa asiri akan abubuwan da yake yi, wanda insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba ku biyo mu don jin cikakken yadda suka mayar masa da martani akan haka.
Abu Salma ya ce ka haci gidanku. Na ji kayi wani surutai akan Buna Saminu, gwamnan Bunaye. Kana maganar wai yana bata Alƙur'ani, ba fa Ƙur'ani ke karanta ba, addu'a yake. Ya ce Allah ka bani kuɗi ya jibga jibgan motoci. Allah ina tuni, shin wannan addu'ar laifi ne? To muƙaddara laifi ne, ai sai ka hukunta shi a iya wannan ƙadamin. Kuma wallahi wallahi Buna Saminu ya fi ahalinka da danginka gaba ɗaya har da Alƙur'ani. Kai ya fi ahalinka, kai kakanka tun na biyar, wallahi Buna Sami na fi su tilawa Alƙur'ani. Kai har ƙungiyar taka wacce suke sa gajerun wanduna, wallahi Buna Saminu kaf ɗinsu ya fi su hadda Alƙur'ani. Duk ba ƙarya ba ne da coge da kame kame. Duk da kwanaki na ka buɗe wata islamiyya waya shekara 5 ba da ce Ƙur'ani, ƙarya ne. Wallahi babu wata islamiyya kaf ƙasar nan da yaro zai haddace Alƙur'ani a shekara 2, sai dai sauka. Sauka daban, hadda Alƙur'ani daban, ƙarya ne. Kana magana wai bai san fassarar Ƙur'ani, bai san ma'anonin Ƙur'ani ba. Yanzu kai ɗan tsangaya ba ka nuna sanin ma'anonin Alƙur'ani? Kuma shin wanne sharaɗi ne Allah ya faɗa cewar in ka haddace Ƙur'ani sai ka san fassararsa? Abin da aka yi buƙata, an ka haddace Alƙur'ani, kai aiki da shi ta yadda Alƙur'ani yake, ka bi abin da Alƙur'ani ya shar'anta maka. Sanin ma'anonin Ƙur'ani kuma tun daga Bakara har Nasu mun san ma'anoninsu, kowace aya mun san ma'anarta. In fassara ne, ka zo a fassara maka in fassara kake magana. Mutumin da zai gaya maka kalma kaza ta Ƙur'ani, baki kaza, kai har dalilin da yasa kalma kaza ta zo a gaban kaza a Ƙur'ani, ɗan tsangaya zai gaya maka. Amma ban da shashanci, an ɗora muku, an sa muku zagin mutane, zagin mutane, an sa muku izgilanci a cikin ranku. Duk wannan shegiyar ƙungiyar taku ita ta jefa muku a cikin wannan bala'i. To saboda haka wallahi ka kiyaye, tsangaya jallaye ne da baya tsallakawa. Kuma ka je ka fara haddace Alƙur'ani, sai ka buga kafe wani ma da cin Ƙur'ani can aka masa raddi. An yi mu sai ka haddace Ƙur'ani tukun ka kai an yi magana da kai. Amma nan da shashanci, tilawar izo 2 ba na tsammanin daga amma zuwa ninar jinnatu wan nasi za a zo a bara da kai kyam kyam a ce ka kawo su. Ina kokonto. Amma ka zo kana kai ƙungiyar taku gaba ɗayan ku Buna Sami na fi ku da Alƙur'ani. Wannan shashanci ne. Ka daina irin wannan abu. In ba layin ka ba ne, ka bar masu layin su yi magana kansa. Saboda ka kiyaye. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa ahlul lahi, ahlul Qur'an, yan uwa Tijjanawa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Fatan kowa yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin. Muna kowa da kowa fatan alkhairi. Zan yi ɗan tsokaci ne game da wannan magana Abu Salma yake kowaye, magana da yake ta yi akan Buna. Ya ce wai yana taɓa ta Ƙur'ani, wace bidi'a mai bidi'a ta haifar.
Ban dan sa muku dai kaɗan daga cikin magana Buna. Addu'a yake, Buna yana ta addu'a ne, kuma Allah abin da yake so yana son naci. Ai ta nacewa ana mai addu'a, ana addu'a sai Allah ya karɓa. Annabi Musa ma ya yi addu'a, amma sai da aka ce ka 40 sannan haka an karɓa fa, amma irin da ya ka 40 kuma buƙata ta. To Allah ba Allah baya son gaggawa, Allah yana son naci ne a addu'a. Amma ka ce wai Allah an ce Allah na mantuwa, to addu'a yake ba karatu yake ba. Albishirin ka tunda ba yi karatun ba, ka saka ta mutane ka ba da sa karatun buɗe ɗin kowa ya ji kana ta ƙarya, kana cewa wai a karatu yake, yana cewa Allah ya san buƙatuna.
Zan buƙatu na zan ɗan ƙara ne. Allah, ina buƙatan jibga jibga motoci da manya-manyan gidaje, Allah, da kuɗaɗe wanda ba sa jin ɗiba ba sa jin kisa.
Kun ji ko? Allah shi abin da yake ta magana a kai yana cewa wai an ce Allah na mantuwa, menene menene. Allah ba mantuwa yake ba, Allah naci yake so, Allah baya mantuwa. Kuma da an yi wannan magana ai addu'a yayi ba wani abu yayi ba, amma ka zo kana ta wani ƙalubale. Ba mu ji maganar tashi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan Allah yan uwa, wani irin bala'i biɗa ta haifar? Dan Allah, wace irin masifa da bala'i biɗa ta haifar da zai sa a ce wanda yake ɗauke da Alƙur'ani a kansa ko ina yana karantawa da ka, ba wai wanda bai taɓa karanta Qur'ani ba, mahaddaci bai san Allah baya mantuwa ba. Dan Allah, wa ake tunawa abu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma har yanzu akwai wanda zai bai wa'annan mutanen uzuri. Wani ma ya ce, wani ma idan ka ce wannan abin ba daidai ba, zai iya tsaurin ido ya ce wannan Qur'ani kake aga in ka gyara.
Ji abin da yake faɗa ko? Wai mai biɗa ta haifar biɗa? Subhanallah. Me biɗa ne? Ni kan biɗa shine abin da annabi bai ba. To kai yanzu biɗa da kake, ai yanzu bidiyoyin da kake ai wai kamar yawanci duk biɗa ce. Yawanci kana yin abin da annabi bai yi ba ne. Wai kana cewa wai ana biya musu, wai aka za a biya musu, ba sa karɓar gyara, menene. Subhanallah. Allah ya kiyaye mu da san zuciya. Wannan san zuciya ne. Kana ta wani maganganu akan maganar makaranta, wai makarantar ku shekara 3 ake haddace Qur'ani. Ka ji ƙarya fa. Wannan ai kana ji ka san zugi ta mallauce yake zabgowa saboda an maida Qur'ani wasa. Qur'ani ai ba abun wasa ba ne. Wannan Qur'ani ba abun wasa ba ne. Kana raina Qur'ani, wannan raina Qur'ani ne. Shekara 3 ne zaka haddace Qur'ani? Ko shi mai kyau ba za ka yi ba. Mutane suna ta yaudara mutane, an buɗe shago ana ta sana'a, ana ta neman kuɗi da Alƙur'ani. Kana cewa wai Qur'ani wai da shi ake, wai shekara 3 za a sauke. Ka ta iyayen yara ƙarya, iyayen yara suna yarda da kai, gani suke kamar da gaske ne, ba san kuma duk cutarsu za a yi ba. Allah ya sauwaƙe. Ji wannan magana kana cewa yana jin sallah, menene a haka? Kana jin sallah a haka ko? Kana wai fa, subhanallah. Fa idan aka ce muku dan shari da kuɗi ku ja wanda yake yi fa, wai haka ake jin sallah da tahajjud. Wai ka san tahajjud din masu mai da ta hanyar neman kuɗi, kuɗi ku ji.
Amma أضاء ما حوله ذهب الله بنوره وتركهم في ظلمات لا يبصرون صم بكم عمي فهم لا يرجعون أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق.
Kun ga wannan yana gwada muku alamar munafiki ne ko? Duk yadda zai sai ya yi zagin mutane, sai ya ci mutuncin mutane. Kai yanzu duk abin da ka dinga tuna fa akwai Allah fa. Akwai ranar gobe kiyama, duk za ka mai da abin da kake faɗa. Kana zo kana ta yin ƙarya malam, kana yin faɗan son zuciyarka saboda kana ƙin su. To a haka za ka ƙare insha Allah. Almajiranci yanzu aka fara, kuma ba yadda ka iya almajiranci, sai dai ka mutu. Wallahi sai dai ka mutu. Alƙur'ani yanzu aka fara karanta shi. A karanta Alƙur'ani da gaske sai dai su mutu. Yan baƙin ciki ba Ƙur'ani, babu karatu, sai kame kame. An buɗe makarantun neman kuɗi. Ta ƙarya malam, ba karatu sai ƙarya. Za ku ji wata magana kuma akan maganar ɗariƙar Tijjaniya. Wai yana cewa tun wannan ya yi rubutu yake cewa tun da Izala ta fito, wani riba ta ci akan ɗariƙa, me aka fasa a ɗariƙa? To shine zai ba da amsa, ku tsaya ku ji shi.
Riba suka ci. Na yi kwanan na ce Zai iya musa ribar da izala ta farko akan ɗariƙa. Da ɗariƙa sai ka je gurin wani sheshi zai baka, amma yanzu a rediyo da midiya ake bayarwa, kuma ba mai karɓa, ba wanda zai musun wannan. Da sai ka je gidan wani shehi za ka karɓi ɗariƙa, kuma a hakan ma in ya baka tana da ƙa'idojin da in ka karya ta warware, sai ka koma ya ƙara baka. Yanzu a rediyo ake neman mai karɓa, ba mai karɓa. Kawai wannan rubutun neman kuma da ya so zan ƙara bashi wata ribar da izala ta ci akan ɗariƙa, ko in ƙara muku ko.
Ke kwatanta muku shi ɗin da yake munafiki, jahili ne, bai san komai ba, yana ta faɗa faɗan kawai, yana faɗa ne yana jin daɗin bakin shi. Wai ka ji an daina karɓar ɗariƙa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ka je ka tambayi wajen wanda suke abu, kai da baka sani ba, baka san me yake faruwa ba, ka zo kana ta faɗa ƙaryarka, kana faɗa abu son zuciyarka, abin da kai niyya kawai kake faɗa. Ka sami kyamara ko yayi kyau. Ɗariƙa kuwa alhamdulillahi ba abin da aka fasa, kuma abin da za a fasa. Ɗariƙa yanzu aka fara, kuma yanzu ake karɓa, kuma ana ci gaba da karɓa, kuma za a ci gaba da gudanar da ita cikin ikon Allah da yadda Allah. Ku dillalan sharri, duk sharrin ku dai ku mutu. Su gumi su waye duk sun yi sun tafi. Banjini Allah ya tuba ku da bulala mata mai da ku hanya. Kun zo kuna ta ƙaryata iyayenku, wani suka karantar da ku, su kuma kuke bi kuma zagi, kuma yanzu kuna raina su. Su ba su iya musulunci ba, ku ne ga sabon musulunci na ya zo a shekara 40. Shi ne abin da ya zo a shekara 40, shi ne musulunci, amma duk abin da aka yarda kafirci ne. Haka kuke faɗa ko? To ɗariƙa ko yanzu ana karɓa, ana karɓa, gobe, jibi, duk ana karɓa. Wai ana so a karɓa, wai da suka ce wai ba a karɓar ɗariƙai. Alhamdulillah, ɗariƙa har gobe. Ɗariƙa kayan Allah da ai. Har gobe ana karɓa, har jibi. Da Allah mutane a mun target ɗin shi ya ga wannan magana tawa. Insha Allah. Ya gama hawagiyar tayi da shirme ya gama. To Allah ya sauke. Allah kai mana maganin ɗan ƙungiya. Lakurawa kenan. Wannan su ne Lakurawa. Maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, maƙiya Alƙur'ani su ne. Lakurawa da kuji ana faɗa, to su ne wannan Lakurawa. Sun dai abin da Allah da Annabi ne ba sa so. Suna ganin Annabi mutum ne kamar su. Eh, haka suke. Suna ganin Annabi da su da shi duk ɗaya ne. Ya suke cin mutuncin kowa, su wulaƙanta kowa, su ci mutuncin, su ji zarafin kowa. Ba ruwansu, su gani suke daidai ne. Allah ya mana maganin su. Ai mana share, ai mana like, ai mana target ɗin shi kowa saboda ya samu ya kalli wannan sabo. Assalamu alaikum.
Na farko shika-shikanta dama, in dai ka iya cin mutunci, ka iya rashin kunya, zaka iya zagin kowa. To ita wannan ƙungiya a wurin ta kai malami ne. A wurin wannan ƙungiya to ka cika malami. In dai kana da wannan shika-shikan, to ka cika malami a wurin wannan ƙungiya. To na rantse da maka da Allah, muna ja maka kunni, muna ja maka kunni, muna jan kunnanka. In kuma kana ganin kana da ja akan wannan, to ga fili ga mai doki, ga fili ga doki. Eh, in kana da ja akan wannan, ga fili ga doki. Jahilin banza, jahilin wofi kawai. Mu tsangaya, mu an gaya maka mu tsangaya ƙungiya ce? Ka fito wai kana cewa wai biɗa, wai ta koyar da menene biɗa, biɗa ta koyar da mu ce aka yi maka mu tsangaya, mu mun danganta kanmu da wata ƙungiya ce? Mu tsangaya mu ba mu da wata dangantaka da wata ƙungiya. Tsangaya ba mu da dangantaka da wata ƙungiya, ba mu. Amma zaka iya ganin mu da ko da zaka iya ganin mu da kowane mutum. Eh, zaka iya ganin mu da kowane mutum. Ita tsangaya jami'a ce. Ita tsangaya jami'a ce. Babu irin ɗan ƙungiyar da babu. Amma dai mu tsangaya matattara ce ta Alƙur'ani. Tsangaya wuri ne da ake karanta Alƙur'ani, kuma tsangaya wuri ne da ake yin Alƙur'ani. Tsangaya kuma wuri ne da ake sanin Alƙur'ani, sani fa na gaskiya, sani na gaskiya. Domin babu wurin da ake sanin Alƙur'ani sani na gaskiya fiye da tsangaya, babu. Tsangaya matata ce ta Alƙur'ani, nan ake tace Alƙur'ani, kuma nan ake yin Alƙur'ani kuma yi na gaskiya. Komai hassadanka, komai hassadanka, kai ka san cewa tsangaya a nan ake sanin Alƙur'ani sani na gaskiya. Ba wai sanin da zaka je kawai ka bi shi kawai ka wuce, kaman ka bi hanya ce kawai ka wuce. Ba irin wannan sanin Allah ya ce kai Qur'ani ba. To mu a wurin mu yin harji wajibi ne. Mu a wurin mu sanin harji na Alƙur'ani wajibi ne.
Shi ma harjin nan da kake ganin sa ilimi ne mai girman gaske, kuma ilimi ne mai muhimmanci, ilimi ne mai muhimmanci. To ya zama naka wajibi ne in dai ka san Alqur'ani, to wajibi ne kuma shi ma harjin wajibi ne shi ma ka san sa. To muna jan kunnen ka, Abu Salma, ka kiyaye, ka kiyaye, ka kiyaye, ba tsallako mana wannan jallayin. Jahilin banza, jahilin wofi. Wannan makaranta da Abu Salma yake tallata muku ita, kuke ɗaukan ƴaƴanku kuke kaiwa, wallahi ƴan uwa, ya zama wajibi mu muku bayani akan ta, kuma ya zama wajibi mu gaya muku gaskiya. Wallahi wannan, wallahi yaudara ce, kuma wallahi damfara ce. Mutumin da ya san muhimmancin Alƙur'ani, ya san darajan Alƙur'ani, wallahi ba zai fito ya ce maka ka ɗauki ɗanka ka kai masa shekara 3 zai haddace Alƙur'ani. Wannan wasa da ƙwaƙwalwa ne, wallahi wasa da ƙwaƙwalwa ne. Ɗan uwa kai, ina so ka gane cewa haddace Alƙur'ani daban, hadda Alƙur'ani daban, sauke Alƙur'ani daban. Amma wannan yaro Abu Salma ya fito iya yaudaran ku, yana wasa da ƙwaƙwalwarku, yana gaya muku ku ɗauki ƴaƴanku ku kai, shekara 3 za su haddace Alƙur'ani. Haba ɗan uwa, ina hankalinka yake? Ina tunaninka yake? Alƙur'ani ko ba abun wasa ba ne. Alƙur'ani ba abun wasa ba ne. A ce maka ka ɗauki ɗanka ka kai shi, cikin shekara 3 zai haddace Alƙur'ani. Ɗan uwa, Alƙur'ani fa, wai ka san me ko ake nufi da Alƙur'ani kuwa? Shekara 3 ka ce wai zaka haddace shi, zaka haddace Alƙur'ani a shekara 3. Ɗazu na ci karo da safe ɗazu na ci karo da wani da bidiyon sa dai da yana ƙara wai tallata muku makarantan, yana dai wasu dai bayanai dai kai akan makarantan, kan ku ɗauki ƴaƴanku ku je ku kai ya damfare ku. Wallahi damfara ce, wallahi damfara ce, hanya ce. In gaya muku magana na gaskiya, wallahi wallahi damfara ce. Abu Salma, wannan makaranta da yake tallata muku ita, wallahi wallahi idan ka sake ka ɗauki ɗanka ka kai, na rantse maka da Allah da Annabi, asaran kuɗinka ka kai, asaran kuɗin ka kai. Kuna san su duk wanda za su ɗauka ɗin su kai, soyayya ce ta Alƙur'ani yasa da ka ɗauki ɗanka ɗin ka kai. Amma wallahi, amma wallahi tallahi, a ce maka wai a shekara 3 wai ɗanka zai haddace Alƙur'ani, na rantse maka da Allah yaudara ce, ƙarya ce. Kada ku yadda. Kuma mun samu labari ma, mun samu labari ta wata hanya ta daban. Wallahi na gaya muku, idan kuka ɗauki, idan kun kira shi, idan kun kira shi, idan aka ɗauki namban aka kira, to ba za ku gana da shi ba sai kun gama, sai ka sai form tukunna, sai ka yi wa ka yaro rajista ma tukunna, duk ba za ku ma haɗu ma da shi ba ma tukunna. Tun kafin baka haɗu da shi, sai kun yi rijista tukunna, sai kun tura masa da kuɗaɗe. Kana tura masa kuɗaɗe zai blocking ɗinka. Abin da muka samu labari kenan kai, abin da yake cutar mutane kenan. Wannan hanyar da ita yake samun kuɗi, da ita yake cutar mutane. Dan damfara ne, ku yi hankali da shi. Wallahi wannan makaranta nashi, wallahi damfara ce, damfaran ƴaƴan mu, damfaran al'umma yake. In gaya muku magana ta gaskiya, wallahi damfara ce ya ɗauko, yake damfaran mutane da wannan hanya, yake ci da addini, yake damfaran mutane, ɗan ci da addini. Ka je ka nemi sana'a, ka zo ka fake da addini, kana jahili, baka san komai ba, baka iya karanta Alƙur'ani ba, amma ka zo ka fake da Alƙur'ani kana damfaran bayin Allah. Wallahi jama'a, mun fita daga haƙƙinku, mun gaya muku gaskiya. Duk wanda ya sake ko ya ɗauki wannan namba da Abu Salma ya kafe akan wannan bidiyo da yayi na tallata makaranta da yake yi, to idan aka damfare shi ya so. Mu mun fito mun gaya muku magana na gaskiya, ƙarya ce, damfara ce.